Gaba gaɗi ba bai iya jijjiga ni. Na fito yawo gaba gaɗi ba mai iya jijjiga ni.
Assalamu alaikum, barka da warhaka. Sannunku. To, duk mun san abin da ke tafiya. Kotu ta yanke wa Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan hukuncin kisa, kotun ta kuma ƙwace littattafansa da masallatansa guda biyu a birnin Kano, Najeriya. Almu'azzam Ibrahim Rabi'u ya ce, wai ina mawaƙan da suka zagi Annabi, su me yasa ba za a yanke masu hukuncin kisa ba? Sai shi kaɗai. Ni fa wallahi har yanzu ban yadda da abin da ake zarginsa da shi ba. Ba zai yiwu a ce malami irin wannan ya zagi Annabi kai tsaye ba, amma in an tabbatar da hujja a kai shi kenan. Allah kai ka san gaskiyar wannan lamarin. Idan gaskiya ne kare mutuncin Annabi yake yi, to gaskiyarsa za ta bayyana ko bayan shekara 1000 ne. In kuma ba gaskiya ba ne, wa iyazu billahi. To, kuna gani bayan Almu'azzam ya yi wannan magana, ya taro match saboda ya haɗu da bama-baman zagi, mutane da yawa sun kawo mashi ca. To, sai daga baya yake faɗa cewa shi fa bai gama sanin abin da ke tafiya ba. Yake cewa kawai dai ina harkokin gabana ne, bana bibiyar lamarin, sai yanzu na ga kwatsam an yi wannan hukunci. Amma in dai an tabbatar ya amsa laifinsa, shikenan hakan ya yi. Su ma sauran mawaƙan da na ji labari duk a fito da su a yi masu hukunci, Annabi ba abun wasa ba ne. Sai Fatima Muhammad ta ba wa Almu'azzam ansa da ai abin da ya yi ba zargi ba ne, fitowa ya yi ya faɗi manufarsa a bainar jama'a, wannan hukunci ya yi daidai da shi. Ka je ka kalla muƙabalar da aka yi da shi ka ji abin da ya faɗi, da kanka za ka yanke masa hukunci. Mai Binni Ƙwalele Warawa Kano ya ce, babu mai kare zindiƙi Abdul Jabbar sai tsinanne ko jahili. Mutumin da ya ce akwai hadisin da yake nuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fyaɗe, aka saka masa muryarsa inda yake faɗin hakan, aka ba shi minti 10 ya karanto hadisin, tunda ya san hadisin, ya san lambar hadisin, amma da ke tsinanne ne ya kasa. Aka ɗauko karatun mahaifinsa da na ɗan uwansa yadda suka fassara hadisin daidai da yadda kowane malami na duniya suka fassara. Amma yau tsinannu da jahilai duk sun ga wannan zama, amma suke kururuwan zaluntar wannan zindiki aka yi.
Asiri ka ci gaba da cin abinci da addini. Amma tafin na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna, sai an tauna maka ruwa kan ka haɗe shi a ilimance. Zaka tabbata Saudiya zanduman banza kai. Duk makunan da na ɗauko, ko bin Baz kai, ko bin Abdullah kai, ko Ibn Taymiya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshi.
Shi yasa Allah baya son mai girman kai. Allah baya son mai isa, ka nuna kai kafi kowa. Idan kuka kalla, duk wanda ya san wannan malamin ya san yana da kuri, yana da isa, yana da nuna cewa shi ilimin shi ya mafi na kowa. Ai kun ji da kanku a nan. To, a duk ikirarin nan da ya ma kansa, a lokacin da aka yi zama an kawo hadisai kala-kala, ya kasa kare kansa. To kuma still wasu suna cewa siyasa ne abin da ke faruwa. To ban gane menene siyasa a cikin wannan lamarin ba. A lokacin da Malam Jabbar yake faɗin abubuwa akan Annabi, malamai da yawa hankalinsu ya tashi, ana ta kan magana. Wannan zama da aka yi da shi, shi da karan kanshi ya yi magana, ya ce yana son a yi wannan zaman saboda ya nuna wa malamai cewa shi ya san abin da yake.
To, na'am, ni ma ina kira ga gwamnati yadda suke kira. Lalima gwamnati ki amsa wannan kira nasu ta hanyar da ta dace. Shine duk malamin da ya kuma magana Abdul
Ku je ku bibiya kala-kala maganganun Malam Abdul Jabbar Da kanshi ya faɗa yana son duk malamin da ya furta sunan shi a kira shi su zo su yi zama da shi. Shi da kanshi ya amince a yi wannan zaman, kuma da aka yi wannan zaman ya kasa kare kanshi, duk da ya kawo littattafan shi, gashi nan muna gani ana fitowa da su a mota, littattafan shi kala-kala ya kawo, amma still ya kasa ba da hujjoji na fassaran abubuwan da yake faɗa akan Annabi. So zai iya zamanto ko jarab yanda yake da kuri Allah yake so ya kunyata shi, saboda duk wanda ya ce shi ya fi kowa, ya fi ƙarfin kowa a ilimi, ka fi kowa a komai, to wallahi ka jira Allah sai ya kunyatar da kai, saboda Allah baya son mai irin wannan halin.
Ka fito haka babu hujja, gashi nan an jijjige ka, ka fito haka babu.
Ya ce babu mai iya jijjiga shi, shi yasa aka dinga yi masa irin waɗannan waƙe-waƙen, aka dinga yi masa aika-aika bayan an jijjiga shi a wannan zama da aka yi da malamai kala-kala.
Yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni, ni fa na gane garin nan so ake ba a haukata ni, sun rufe ni gida a zaune babu yau a birni, ga abin da nake buƙata sai a bar ni na yo sukuni, wanda duk ya taɓo sahabu babu shi bayin sukuni.
Jabiru Yusuf Dandago ya ce, Masha Allahu, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Mai girma Alkali Sarki Yola, Allah ya ƙara maka ƙarfin imani da tsayawa akan aiki da gaskiyar da ta bayyana a gare ka. Kuma lallai ina ƙarfafa zaton matuƙar Abdul Jabbar zai je gaban Allah da irin wannan zuciyar gaban Ubangiji, to zai haɗu da hukunci mai tsauri, domin annabawa, alkalai da shugabanni da malamai su ne manyan wakilan Allah a bayan ƙasa. In dai ka kasa yi masu biyayya, lallai ka zamo fitina a bayan ƙasa. Allah bar mu akan tafarki na gaskiya, ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Honorable Adam Yusuf Gambo ya ce, wato mutumin nan bai miƙa wuya ba kenan har yanzu. Abokan tafiya yake nema, bai yi surrender ba. Ya Allah, a cikin mabiyansa akwai 'yan uwanmu da abokanmu, ya Allah ka ganar da su, amin. Shi fa abin da ake so Abdul Jabbar ya yi shine ya amince akan hadisan da ya fassara ba gaskiya, bai fassara su daidai ba, ya miƙa wuya akan yayi kuskure, shine kaɗai abin da ake so. Amma yana ganin kamar shi ya fi ƙarfin haka, shi bai yarda ya amince ya yi kuskure ba. Kuma ko a lokacin da za a yanke masa hukunci, alkalinsa zai kare shi ga abin da Abdul Jabbar ya ce. Ni ba na neman sassauci akan laifin da ban yi ba. Ina ba wa masoyana haƙuri, kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira. Zan yi mutuwa ta girma, kuma ba na neman kai Ibrahim Sarki ka yi min sassauci, kuma a gaggauta yi min hukuncin nan. Kalamina na ƙarshe kenan, in ji Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Muhammad Inuwa Cilo ya ce, Abdul Jabbar, ka tuna cewa Fir'auna ma da ya zo mutuwa ya nemi ya koma musulunci. Ka yarda ka yi kuskure mana sai kotu ta maka sassauci. Shi kenan, sai kuma ka ci gaba da istighfari. Saboda Ubangiji mai yafiya ne, wataƙila ya yafe maka muddin ka bi sharuɗan tuba. Sadiq Muhammad Jigiriya ya ce, ina mutuwa ta girma a nan, bayan tabbas har yanzu kana kan wannan muguwar fahimta taka. Wallahi ko an sheƙe ka wala ƙiri ne kawai zai ɗora da gabzarka. To mutane da yawa kowa ya faɗi ra'ayinsa, kowa ya faɗi abin da ya sani, kowa ya faɗi abin da ya ga shine ya dace. Wannan shine lauya da ya yanke ma Abdul Jabbar hukunci bayan gamsuwa da laifukan da aka kama shi da shi. Muhimman abubuwa da suka faru yayin hukuncin shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Kabara daga Aliyu Samba shine ya rubuta. Na ɗaya, kotu ta yi watsi da sukar da lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka yi akan ingancin tuhuma tun daga farkon shari'a zuwa jawabin ƙarshe da aka gabatar a rubuce.
Kotu ta gamsu cewa dukkan kalaman da ake zargin Malam Abdul-Jabbar Kabara da furta su, shi ne ya ƙirƙiro su. Kotu ta karɓi shaidun da masu gabatar da ƙara suka kawo gaban kotun. Kotu tana ganin cewa korewar da Malam Abdul-Jabbar ya yi ba za ta kuɓutar da shi daga hukuncin da doka ta tanada ba akan wanda ya furta kalaman ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kotu ta yi watsi da duk wani bayanin da Malam Abdul-Jabbar ya yi wanda bai da alaƙa da tuhumar da ke gabanta. Kotu ta ce Malam Abdul-Jabbar yana fassara kalmomi ba tare da la'akari da siyaƙin da maganar ta zo ba, kuma baya fito da ma'ana kyakkyawa sai mummuna akan hadisai. Kotu ta kore fassarorin da Malam Abdul-Jabbar Kabara ya yi, ta kuma bayyana cewa fassarorin da Farfesa Ahmad Murtala ya yi su ne suka fi daidai da ma'anar hadisan, sannan kuma ta tabbatar da cewa ta karɓi na wannan Farfesa Ahmad Murtala a matsayin ƙwararre a fannin hadisan. Kotu ta ce bata gamsu da Malam Abdul-Jabbar mujtahidi ne ba, kuma bata yarda da ƙwarewarsa ba. Kotu ta yi hukuncin cewa ta samu Abdul-Jabbar Kabara da laifi kamar haka: Ƙage wa ma'aikin Allah da jafa'i wajen ƙirƙira masa kalmar fyaɗe don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ya saɓa da sashe na 382 da shari'a ta tanadar. Ƙage wa ma'aikin Allah da jafa'i ta kan ƙirƙira masa kalmar ƙwace don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ya saɓa da sashe na 382 na shari'a. Ƙage wa ma'aikin Allah da jafa'i ta kan ƙirƙira masa kalmar auren dole don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ya saɓa da sashe na 382 na shari'a. Ƙage wa ma'aikin Allah da jafa'i ta kan ƙirƙira masa kalmar biyan buƙata tsakanin namiji da mace don cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saɓa da sashe na 382 na shari'a. Kotu ta ba wa wanda yake riƙe wa lauyan da ke kare wanda ake ƙara dama ko yana da wata magana. Lauyan ya ce yana roƙon a sassautawa wanda ake ƙara wajen hukunci kasancewarsa mai iyali kuma magidanci, sannan kuma ya yi maganganun da ya yi ne bisa kuskure da rashin fahimta. Malam Abdul-Jabbar Kabara ya ce shi bai san wannan lauya ba, kuma ba wakiltarsa yake ba, kuma ba da yawunsa yake magana ba. Sai dai kotu ba ta saurari wannan koke-koke na Malam Abdul-Jabbar ba, ta ci gaba da sauraron roƙon da lauyan yake yi a madadin Malam Abdul-Jabbar Kabara. Kotu ta ce ita ta gamsu wannan lauya wakiltar Malam Abdul-Jabbar yake, domin wanda kotu ta wakilta ne ya aiko shi. Malam Abdul-Jabbar a jawabinsa na ƙarshe ya ce, bayan na saurari duk abin da ka faɗa akan na juya duk hujjojina na sama a ƙasa, ka ƙaga min zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne lauyan masu gabatar da ƙara Sha'ibu Sa'idu San ya ce, wannan magana da yake ba magana ce da zai faɗi wannan maganganu a kotu ba, ai damar da aka bashi na ya nemi sassauci ne ba na muƙabala a shari'a ba, kuma ba lokaci ne na ya ƙalubalanci hukuncin da kotu ta yi ba. Ina roƙon kotu ta datse shi. Sai kotu ta yi umarnin a bar malamin ya ci gaba da bayaninsa. Ya ci gaba da cewa, ni bana neman sassauci akan wannan laifi da ban yi ba. Ina ba wa masoyana haƙuri, kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira. Zan yi mutuwa ta girma, kuma bana neman kai Ibrahim Sarki ka yi min sassauci, kuma a gaggauta yi min hukuncin nan. Kalamina na ƙarshe kenan, inji Malam Sheikh Abdul-Jabbar. Taƙurin ƙus. Fatihu Yusuf ya ce, Allahu Akbar, Allah ya sa wannan hukunci ya zama izina ga masu wannan rashin ɗa'a ga Annabinmu sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Abdul Jabbar, Allah ya yafe masa laifukan shi. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya hayyu ya qayyum.